A yau in Allah ya amince mana zan yi bayani akan maganin basir a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum sunana Kabir Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah, kamar yadda na faɗa, zan yi bayani akan maganin basir, musamman mutane masu yawan amfani da maiƙo. Kamar yadda masana suka faɗa, ƙasashe waɗanda suka ci gaba gudun maiƙo suke yi, gudun abinciccika masu maiƙo suke yi sabida lura da lafiyarsu. Mu kuma a nan sai ka ji muna cewa ai zaƙi da maiƙo shine ya kawo mu birni. Duk da ka san cewa in ka ci maiƙon nan da yawa zai haddasa maka cututtuka da dama. Daga cikin irin cututtukan da yawan shan maiƙo yake haddasawa akwai ciwon ƙafa. Ciwon ƙafa ba fa sai kana tashi da ƙyar ko kana tafiya da sanda shine irin wannan ciwon ƙafa ɗin ba. Wani lokacin za ka gama uzururrukanka a wajen sana'arka, ka dawo gida, amma sai ka ji ciwon ƙafafuwa yana damunka, sai ka sa yara ko matar gidanka ta daddanna ma ƙafar, an tattaka ma, sannan za ka iya samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Ire-iren waɗannan ciwon ƙafan mafi yawa yakan faru idan mutum ya fiye cin maiƙo da yawa. Ga haddasa dattin ciki, ga haddasa basir, ga shi in maiƙo yayi yawa yana rage kuzarin namiji da dai makamantan haka. Ba wai na ce kar a ci maiƙo ba, amma dai a ci a bisa ƙa'ida. Kar mutum ya zo yana cutar da kansa da kansa. A sauƙaƙe, hanyar da za a magance matsaloli waɗanda suke faruwa a dalilin yawan cin maiƙo, ko da a ce basir ne ya kama ka, in Allah ya so ya yarda za a samu sauƙi akan haka ɗin. Yanda za a yi shine sai a nemi ganyen gwanda, gwanda ta gida irin wacce ake ferayewa ana sayar da ita a wajen masu lemo da ayaba ana ci. In aka samu ƙwaya biyu kaɗai, za a iya haɗa masa ruwa da ya kai lita 4. Guda biyun nan za a kirɓa shi in ɗanye ne, in busasshe ne a daka shi. Sannan amma kuma a sani kafin a fara sai an tabbatar an wanke duk wani datti da yake jikinsa saboda kashin ƙwari da ake samu a kan ganyayyaki. In aka tsaftace shi aka kirɓa ko aka daka, sannan sai a sheƙa masa ruwa. Ganye biyu kawai kamar wannan, sai a sa masa lita 4 na ruwa, wato galan 1 kenan. In aka sheƙa masa ruwan nan sai a tace, sai mutum ya riƙa ɗiba a cikinsa yana sha, kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. Wannan magani ne da yake maganin shawara, yana maganin basir, amma ba kowane irin basir ba. Basir mai yawan sa tusa ko mai yawan wato sa ƙugin ciki da makamantan haka, to shi wannan maganin yake kawarwa cikin yardar Allah. Sannan wannan magani yana da matuƙar tasiri a kan lafiyar jiki, mutanen da suke fama da yawan wato ciwon jiki da makamantan haka. In Allah ya yarda, ko yawan bacci, yawan kasala, shi ma za a rabu da matsalar in Allah ya so ya yarda. Wannan shine takaitaccen bayani akan wannan magani, sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.